Bayani ne akan kaɗan daga cikin girmamawan da Allah Maɗaukin Sarki ya wa mumini. Babu shakka Allah ya yi wa mumini girmamawa, girmamawan da bai taɓa yi ma wani kamansa ba. Amma shi muminin, abin baƙin ciki, da yawa daga cikin muminan sun kasa fahimtar waɗannan girmamawa da Allah ya yi masu. Allah ya fahimtar da mu kuma ya ba mu ikon gode masa. Ya ku mutane, ku ji kunya Allah fa, iyakan jin kunya, kar ku yadda ku saba masa domin yana ganin ku. Hakika Allah maɗaukin sarki ya girmama mumini a halin rayuwarsa lokacin da yake raye, kuma ya girmama shi bayan ya rasu da nau'o'in girmamawa mabambanta. Allahu akbar! A lokacin da yake raye dai, Allah ya girmama mumini da imani, imanin da babu wani abin da ya kai shi daraja, kuma ba wani abin da mutum zai hasararsa ta zan hasara kamansa. Wanda duk ya je lahira da imani ya yi babban rabo, ya ci ribar rayuwar duniya. Wadda kuma ya je lahira ba imani, wannan ya yi hasara ko da ya mallaki duniyar gaba ɗaya. Kuma ya girmama mumini bayan rasuwansa da me? Ya tsara masa yadda za a shirya shi, a gyara shi, a yi masa wanka, a sa masa turare, a yi masa komai, sannan a zo a yi masa sallah bayan ya rasu. Ba an masa sallan kuma ya ƙara girmama shi, a ɗauke shi, a raka shi zuwa kabarinsa, a sa shi a cikin kabarinsa, sannan a dawo. Wannan nau'i na girmamawa ya kamata mumini ya gane haka. Babu kuma wata girmamawa wadda Allah ya yi wani halitta kamar ɗan adam mumini. Allah mun gode. Wani ya rasu ma ba san inda yake ba, wani naman daji ne ya kace-kace da shi. Allahu akbar! Wani kuma ya ruɓe, Allah ya sawaƙe. To bayan ya rasu, kun ji irin girmamawan, kuma ya sanya yadda wayannan abubuwa da za a yi masa, ya kasance Allah ya sanya shi a matsayin haƙƙi ne za a yi masa, ba wai ganin dama ba, a'a, haƙƙinsa ne da ke kanmu mai masa haka in ya rasu. Ina da wannan haƙƙin a kanka, kai ma kana da wannan haƙƙin a kaina. In baka yi man ba, to baka bani haƙƙina ba. In ban maka ba, ban baka haƙƙinka ba. Sanya wannan ya zama haƙƙi, kaga ba wani ganin dama ne ba, kuma za ka wani jiji da kai ba, a'a, haƙƙinsa ne ka bashi abin shi. Allahu akbar! Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi wadda Imam Bukhari ya fitar da shi ya ce haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi guda biyar ne. Na farko, mayar da sallama, in yi masa sallama wajibi ya mayar masa da sallaman. Na biyu, ziyaransa in bashi da lafiya, dubiya. Na uku, in ya rasu ya halarci jana'izarsa. Na huɗu, in ya gayyace shi ya amsa gayyata. Na biyar, in ya yi atishawa ya ce alhamdulillahi, a ce masa yarhamukallah. Wayannan haƙoƙi guda biyar suna kaina, suna kanka, in baka ka bani. Sannan kuma duk wanda ya halarci jana'iza tun daga gidan da aka yi rasuwan, a wata ruwayan, duk wanda ya raka jana'iza, jana'izar musulmi, yana mai imani da Allah kuma yana mai neman lada ga Allah. Wannan shine sharaɗin. Ka raka jana'izan kana mai imani da Allah kuma kana mai neman lada ga Allah. Kenan ba wai sai jana'izan ɗan uwanka ba, ko da kake da wata alaƙa da shi ba, ta ɓangaren mata ko ta ɓangaren ‘yan uwa ba, a'a, jana'izan musulmi kawai, ka san shi ko baka san shi ba, ka je saboda Allah, kana mai neman lada a wurin Allah. To wanda ya je a irin wannan yanayi, ya tsaya aka yi sallah, aka yi ma wannan wato musulmi sallah, za a ba shi lada mai girman ƙiraɗi. Sannan wanda ya je bayan an yi sallan ya raka gawan aka je aka binne a makabarta, za a sake ba shi lada kamar wannan lada na ƙiraɗi. Sai sahabbai suka ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Menene ƙiraɗi guda biyu? Sai ya ce masu, lada ne mai girman manya-manyan duwatsu guda biyu. Wato lada ne mai girman duwatsu guda biyu manya-manya. Kowane girman dutse ɗaya kamar girman dutsen Uhudu shine guda ɗaya. Saboda haka dutsen Uhudu biyu za a baka girman ladan. Duk wanda ya je Makka ya san girman dutsen Uhudu. Malamai suna cewa wajen kilomita 9 ne girmansa ko tsawonsa. A ƙasa kuma ba san ma iyaka ba. To wannan ladan za a baka in ka halarci ladan, ka halarci sallar jana'izar musulmi, ka san shi ko baka san shi ba, da sharaɗin saboda Allah, kuma kana mai neman lada ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya taɓa tambayan sahabbai, ya ce masu, waye yau a cikinku ya waye gari yana azumi? Sayyidina Abubakar ya ce, ni ne ya Rasulallah. Ya sake cewa, waye a cikinku a yau wato ya ziyarci mara lafiya? Sayyidina Abubakar ya ce, ni ne ya Rasulallah. Ya sake cewa, waye a cikinku a yau ya halarci sallar jana'iza? Sayyidina Abubakar ya ce, ni ne ya Rasulallah. Ya sake cewa, waye a cikinku a yau ya ciyar da miskini abinci? Sayyidina Abubakar ya ce, ni ne ya Rasulallah. Allahu akbar. Kaji Abubakar ko? Yawwa. Saboda haka duk Abubakar ɗin da ke cikin ku ya koyi da wannan Abubakar ɗin. Kar ka zama Abubakar hoto. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, babu wani mutum da zai tattara waɗannan siffofi guda huɗu, ka wayi gari kana azumi, ka je ka gaida mara lafiya, ka halarci sallar jana'iza, ka ciyar da miskini abinci, ba wanda zai haɗa waɗannan siffofi ko guda hudun nan sai face ya shiga aljanna. Ko babu wanda siffofin nan guda huɗu za su haɗu masa shi kaɗai sai face ya shiga aljanna. Allah ya saka mu aljanna. Daga cikin girmamawan da Allah yawa musulmi bayan mutuwarsa, a taro a yi mai sallah. Yawan mutane a wajen sallar musulmi alkhairi ne. Duk lokacin da aka taru da yawa a wajen sallar mumini ko sallar musulmi, to alkhairi ne gare shi kuma amfani ne. Saboda maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu wani mamaci da zai rasu a sami al'umma da suka kai mutane 100 su zo su yi mai sallah, duka suna neman ceto gare shi, cetonsa a wurin Allah, sai face ko Allah ya ba su ceton wannan ɗan uwa nasu. Saboda haka ya ƙoƙari ka sami mutane 100 su yi maka sallah. Ni dai ina neman miliyan 10 ne, Allah ya bani, Allah ya bani miliyan 10. A wani hadisin aka ce sai face Allah ya gafarta ma wannan musulmin. Ana kuma gafarta wa musulmi ko da adadin bai kai haka ba, bai kai 100n ba, matuƙar dai waɗanda suka halarci sallar nasa suna da cikakken tauhidi, ba su haɗa tauhidinsu da shirka da Allah ba. Saboda zancen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam inda ya ce babu wani musulmi da zai rasu a sami wato mutane 40 su zo su yi mai sallah, cikinsu ba wanda yake mushiriki, ba wanda yake haɗa wanda Allah da komai a wajen bauta, sai face ko Allah ya ba su ceton wannan ɗan uwa nasu. Allah ka ji kanmu, kai mana rahama. Mafi ƙarancin abin da mutum zai faɗa idan baka san komai ba a wajen sallah, ka rinka cewa Allahumma ghafir lahu warhamhu in namiji ne, in mace ce ka ce Allahumma ghafir laha warhamha in ta mace ce, in suna da yawa Allahumma ghafir lahum warhamhum. Abin bakin ciki, za ga jana'iza mutane sun taru da yawa, amma sun shiga sahu kawai kowa ya haka, baya faɗin komai, sai dai an ce Allahu akbar, ce Allahu akbar, har ai sallama. To ai baka amfanin mamacin da komai ba, addu'a ake masa ai. To saboda haka a yi ƙoƙari zuwan ka zan ya amfani mamacin. Allah ya taimake mu. To wannan hadisi ya nuna mana matsayin tauhidi, a riƙe tauhidi da kyau, kuma ya nuna mana mahimmancin mu'amala da hudda da mutane masu tauhidi da imani a rayuwarka. Kullum ya zama a huddanka da abokanka, ya zama kana yi da masu imani, masu tauhidi. Me yasa? Idan ka rasu, su ne farkon waɗanda za su fara zuwa wajen gawanka. Idan ya zama ba mutanen kirki ba ne, zuwansu ya zama zuwan banza.
Saboda haka a yi ƙoƙari abokanka su zama masu tauhidi. Sannan ya ‘yan uwa, girmama wannan kawai bai tsaya kawai a wajen mamaci shi kaɗai ba, a'a, har da ‘yan uwan mamacin ma duka Allah ya girmama su. Ya girmama ‘yan uwan mamaci da mene? Ya girmama su da yin masu ta'aziyya. Yin masu ta'aziyyan nan girmamawa ne gare su. Me ya ta'aziyya? Haƙurtar da ‘yan uwan mamaci game da masifar da ya same su na rashin ɗan uwansu. A yi masu ta'aziyya, mai ta'aziyyan nan ya yi masu ta'aziyya, ya faɗa musu kalmomi masu sanyaya zuciya wadda za su haƙurtar da su, wadda za su haƙurtar da su ga abin da suka shiga na damuwa, wadda zai ɗauke su zuwa ga yadda da hukuncin Allah, ya ƙarfafa su akan tawakkali ga Allah, ya amfani da kalmomi masu kyau da maganganu masu kyau wadda za su tabbatar da wannan manufan, kar su saba ma shari'a. Domin kar mutum ya je wajen ta'aziyya ya faɗi kalmomi marasa kyau, ciwon da ya kashe shi ya ce, "Oh, ai dama ni tun da je na gan shi na san zai mutu." Kai Allah ne? To banda faɗin irin wannan magana. Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin ‘ya'yayansa akwai wacce ta aiko ta ce ga ɗanta nan ko ‘yarta za ta rasu, ta rasu, manzo Allah ya zo, sai manzo Allah ya aika mata da ta'aziyya. Ga kalmomin ya ce, lallai Allah yana da daman ya karɓi abin da ya bayar, abin da ya karɓan nan nashi ne, kuma abin da ya bayarwa ɗin ma nashi ne, kuma kowane abu sai ajalinsa ya yi sannan zai tafi. Don haka a gaya mata ta yi haƙuri ta mai da al'amarinta ga Allah. Yana daga cikin sunna ga 'yan uwan mamaci da maƙotan mamaci idan an rasuwa a yi abinci wanda zai ƙosar da 'yan uwan mamacin a aika masu da shi gidan. 'Yan uwan mamacin su yi, maƙota su yi. Yin wannan sunna ce. Don me? Saboda hadisin Ja'far, Abdullahi ɗan Ja'far, lokacin da sanarwar rasuwar Ja'far ya zo da aka kashe shi a fagen fama, ko da aka kashe shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku yi abinci ku aika ma Ali Ja'far, iyalan Ja'far, ku yi abinci ku aika musu, domin abin da zai shagaltar da su ga dafa abinci ya same su, shine mutuwan ɗan uwansu. Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. Sannan ya ‘yan uwa, ba shi daga cikin sunna, ba shi daga cikin sunna taruwa don ta'aziyya. Makaruhi ne a taru don ta'aziyya, makaruhi ne. Saboda me? Saboda gudun kar ta'aziyyan ya koma buki, da kuma abubuwan da yake faruwa wajen ta'aziyyan na takallufat, wato ɗora nauye-nauye, sai ya zama shi wanda aka yi masa mutuwan, to ya zama ba mutuwa ɗaya kenan aka yi masa ba, an mashi mutuwa da yawa kenan. Dafa abincin nan da hidiman masu zaman ta'aziyya babban aiki ne. Wani da zaran an rasuwan, abin da zai fara tunani cewa to gashi yau kwano biyu ne kawai a gidan nawa, yau ya zan yi da jama'a masu zuwa ta'aziyya? To saboda haka kaga wannan matsala ce. Shi yasa ɗan kama da aka yi masa rasuwa, aka zo ta'aziyya, gidan ba komai, aka ce, a mun zo maka ta'aziyya ne, ce na mutuwa ba? Ya ce eh. Ya ce to ai za a ƙara wasu yau, za a ƙara wasu mutuwan, za a ƙara wasu mutuwan, eh. To sai kowa ya tashi ya bar wurin, saboda gudun ƙila shi ne zai mutu. An yi mutuwa ne, ce an mutuwa, za mu a ƙara wasu yau yau ɗin nan. To za a ƙara mana, domin gidan ba abinci, ba abin da za a ba su. Kun zo kun taru kun jibge a ƙwar gida, kuna jiran a fito muku da abinci kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku. Don Allah gidan ba za a mutu ba? Za a ƙaru da mutuwa kuwa. To saboda haka bayi da kyau wannan. Sannan kuma wannan zama yana haifar da, a mafi yawan lokaci yana haifar da giba da annamimanci da ganawa wajen saba ma Allah da kau da kai wajen mayar da sallama. Ka zo kana assalamu alaikum, kowa yana ta harkar firarsa, ba zai ganka ba. Sannan yana haifar da wata bid'a babba a wajen ta'aziyya wadda aka ƙaga ta a yau. Wannan bid'a kuwa shine yin rijista. Duk wanda ya je ta'aziyya sai ya yi rijista. Akwai wani littafi za a ga an buɗe, duk wanda ya ta'aziyya kuma sai ya je ya sa sunan shi da adres ɗin shi da number wayarsa. Wannan bid'a ce babba, duk da dai sai manya ake musu haka, to zai gangaro ƙasa. Kar ku yarda da wannan bid'ar. Yawwa, a rinka ana rubuta sunayen wanda suka zo ta'aziyya a littafi na musamman.
Da kuma sanya kaya anko, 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 sanya kaya, ɗinka kaya iri ɗaya, ‘yan uwan mamatan gaba ɗaya sai su ɗinka kaya iri ɗaya, wai saboda duk wanda ya zo sai ya gane ashe su ne suka rasa ɗan uwansu, ba sai ya tambaya ba, ta wajen kayan anko da suka yi duk iri ɗaya. Wannan ma bid'a ce, ku kauce mata ya ‘yan uwa. Yawa, ku nisanci wayannan bid'a da aka cusa a cikin ta'aziyya. Ya ku ‘yan uwa, ku yaƙi wannan bid'ar don kar ta zama ita ce sunnan nan gaba. Ku yaƙe ta da dukkan ƙarfin ku ya ‘yan uwa. Ku ji tsoron Allah, ya ku ‘yan uwa musulmi, a ji tsoron Allah, a yi hattara da zaɓen abokai, domin suna da tasiri wajen zuwa wajen jana'izanku. Ku shirya wa mutuwa ya ku ‘yan uwa, domin mutuwa ita ce iyakar tafiyar bayi, nan za su tsaya. Allah maɗaukin sarki na faɗi, duk inda kuke mutuwan nan za ta zo ta riske ku, ko da kuna wuri amintacce an kewaye da gini ba ƙofa, sai mutuwa ta zo ta ratsa. Ina ruwan mutuwa da ƙofa? Ina ruwan mutuwa da masu gadi? Ina ruwan mutuwa da bulletproof? Ba ruwanta da wannan. Ya sake faɗi wannan a cikin Suratul Nisa, sura ta 4, aya ta 78. Ka je ka karanta, ka je ka duba. Ya sake faɗi kuma yana cewa ka gaya masu lalle wannan mutuwar da suke gudunta ko gudun haɗuwa da ita, to lalle tana nan, za su yi kacibis da ita, ko su je su riske ta ko ta zo ta riske su. Yawa, za su yi kacibis da ita. Sannan bayan haka a mai da su zuwa wajen Allah masanin abin da ke fili da ɓoye, ya ba su labarin abin da suka kasance suna aikatawa a duniya, ko mai kyau ko mara kyau. Allah ya cece mu. Ya ku mutane, hakika Allah ya girmama ku ba da halitta ku ‘yan adam, bai halitta ku dabbobi ba, kuma ya cika ku da ni'imominsa fili da ɓoye. Ya wajaba ku gode masa akan haka. Ya Allah, mun gode. Kuma ya bar muku ƙofar tuba a buɗe har zuwa ran da mala'ikan mutuwa zai zo ya ɗauke ku. Ya Allah, ka zo ka turo mala'ikan rahama in cika mu ya zo su ɗauki rayukanmu. Allah ya sa su ɗauki rayukanmu muna da imani. Ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu. Ya Allah, ka azurta mu da tuba kafin mutuwanmu. Ya Allah, ka mana rahama bayan mun mutu. Ya Allah, ka karɓi bakuntanmu. Ya Allah, ka faɗaɗa kabarinmu, ka sanyaya kabarinmu. Ya Allah, ka karɓi ayyukanmu da muka wata na ibada. Ya Allah, ka kashe mu cikin rufin asiri. Ya Allah, ka kashe mu muna da cikakken imani. Ya Allah, ka raya mana zuri'armu bayan mun rasu. Ya Allah, muna roƙonka ka yafe mana, ka kankare mana, ka tausaya mana, ka ji kanmu, ka tausaya mana, don mu masu laifi ne. In baka yafe mana ba, baka tausaya mana ba, ina za mu sa kanmu? Allah ka ji kanmu, Allah ka yi mana rahama, Allah ka ji kanmu, Allah ka yi mana rahama. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir kayda a'da'i ad-din wansur ibadak al-muslimin. Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika ya rabbal alamin. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم اغفر لحينا وميتنا وذكرنا وأنثانا وكبيرنا وصغيرنا وحاضرنا وغائبنا وطائعنا وعاصينا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.